Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya da kuma Explained on Qibla FM. America da Iran, abin na kara zafi. Wani sabon sako ne shugaban ƙasar America Donald Trump ya sake da za mu faffasa wannan saƙon nan. Sannan kuma wannan sako an karɓe shi kuma daga Tehran, an saulara su kuma suna take measures yanda za su yi da wannan maganganun nan da ya faɗi. Akwai development, akwai update. Yanzu yanzu nan za mu faffasa maganan nan on Qibla FM. Mu tafi. Na'am, duk inda kake saulara, duk inda kike saulara, ina fata dukan ku kuna cikin koshin lafiya. Alhamdulillah. Za mu break things down yanzu nan. Shugaban ƙasar America wanda ake kiran shi Donald Trump ya yi magana mai zafi. Maganganun da yin kuma suna da ma'ana. Qibla FM mun gane maganan da yake yi. Fuad Umar ya fahimce maganan Donald Trump da abin da yake so ya achieve. Daga Tehran kuma sun karɓi maganan shi nan, sun faffasa maganan nan, su kuma sun san junansu, sun fahimci abin da yake buƙata da abin da yake so ya yi. Sun gane maganan nan. Jiya cikin ƙasar mu America, Donald Trump shugaban kasa ya ba da State of the Union Address, wani dama da yake samu kowane shekara da ake bashi, dokan kasa ke bashi, inda yake zuwa majalisar dokoki, House of Representatives. In ya zo wannan wurin, mutanen Senate da kuma House suna zuwa together, wato Democrats da Republicans, su zo su tattaru wurin nan a matsayin shi shugaban kasa ya gaya musu cikin me kasan take, matsayin kasan, shin ana hawa sama ne ko ana fadiwa. Ya kamata ya zo ya yi wannan magana, dole ne, na cikin aikin shi. Constitution America ya nuna ya kamata yi wannan. To ya yi na farko ke ga da ya yi da ya komo kan mulki. Wannan shine na farko. Maganganu ya yi da dama, policies in domestic policy da maganganu kala-kala. Ya samu lokaci kuma ya taba Iran, ya mika sako. Sakon na ya mika ma Iran, ya kuma mika ma mutanen Amerikawa. Akwai abin da ya sa ya raba saƙon nan gida biyu, inda yake mika ma Iran saƙon, sa'an nan kuma yake magana kuma da Amerikawa su fahimce abin da ake ciki. To cikin maganganun shi zan taba wasu points kusan biyar da ya yi magana game da Iran. Guda biyar masu zafi-zafi, Fuad Umar zai faffasa shi yanzu nan on Qibla FM. Na farko da ya so game da Iran, magana game da Iran, ya ce, wai ƙasar Iran nan tana da wani agenda, tana da wani abin da take son ta yi, kuma wannan ambition nan, wannan abin da take son ta yi nan, sinister. Wannan kalman da ya amfani da shi, wannan kalman da ya amfani da shi, shi hada da nuclear weapons. Ya ce kaman wannan abin nan game da nuclear program na Iran, ya ce wasu ba ta shi America, amma Iran tana da wani wato intention ta soma wannan program nan with a sinister agenda. Wannan kalima ma'anan shi shine me? Shine tana ƙoƙari ta shirya wannan makamai nuclear weapons nan domin ta yi zalunci da shi, wani abu mummuna, amma kana da wannan munin wato niyan nan a ɓoye, amma shi take son ta yi. Da ya buɗe da wannan statement ga abin da yake gama duniya ne, yana son duniya fahimce kamar Iran ba tana shirye-shirye ko tana son ta samu nuclear technology domin zaman lafiya ba ne. A tana son ta hahada nuclear weapons, kuma tana da niyya kuma ta yi wani abu evil, wani abu mummuna da shi. Shine wannan kalmar nan sinister da wannan gaskiya da ya yi wannan magana, Iranawa ba su ji daɗi ba. Daga Tehran su Khamenei sun buge wannan magana na suka ce wai wannan maganan nan karya ne, ba su wani kame-kame ba, wai karya ne maganan nan, suna saye kan bakansu.
Abin da suke so su yi shine me? Suna da right, suna da dama a matsayin su kasa independent nation su yi nuclear wato technology, amma ba suna neman su yi ba ba ne. Kamar yadda yake fada, balantana yadda ya kara kuma za su wani abu mummuna, evil da shi. Majalisar dokoki da Donald Trump yake magana, yana son ɓangarorin duka, Democrat da Republican, su fahimce kaman akwai wani mummunan aikin da yake so ya yi da shi, domin wasu su suna shakka wannan maganan da ya doko game da Iran na niyyar kai mata hari. Wasu cikin majalisar dokokin suna shakka wannan ajandan shi nan. Shi yasa ya yi amfani da wannan kalima domin ya fahimtar da su kaman wani abu ne mummuna zai faru in dai ba su goya mishi baya ya je ya kai hari ya yi abin da yake so yi ba. Da ya kare wannan ɓangare kuma, she sauko, she zo ce Iran kuma tana da me? Tana da wasu missiles, ballistic missiles, long range missiles wanda ta shirya. Wannan missiles da Iran ta shirya nan, in ji Donald Trump, ya ce wai tana threaten mutane na ɓangaren Europe da wasu bases na America cikin Middle East nan, tana threatening su. To da Trump ya duba dama da agu, shi ya gan kamar mutane kamar ba su girgizu ba, maganan da yin kamar bai nuna alama kamar tun ya taba su ko sun ceje hankalinsu ba. Shi ya ci gaba ya ce yanzu Iran ta soma wani aiki, tana shirya missiles wanda zai kai har cikin ƙasar America. Yake cewa wannan dole ne a bita a hana ta yin wannan makaman nan. Abin da yake so yi ne, yana gaya masu wato members of House da kuma senators da yana gaya musu kaman in dai batun zai taba wani ɓangaren Europe, wannan bai dame ka ba. Zai taba wasu bases na America cikin Middle East, bai dame ka ba. To yana gaya musu suna da niyya su shirya missiles wanda zai kai cikin America da kanta. Shi ce wai wannan su farfado su ba shi goyon baya. Shi yasa kenan waɗanda suke shakka kai hari daga Iran, yana ƙoƙari ya jawo hankalinsu, ya bar su fahimce kamar abin ya gano America, domin suna gan kamar bai gano America ba. Shi yasa yanzu ya kara ya ce ana shirya wasu makamai domin wata rana ya kai America. To Amerikawa kuma, wato in shugaban kasa ya tashi zai yi abu, in dai game da wato interestin kasan ne, suna bashin goyon baya, amma in ba direct interestin kasan ciki, sukan samu wani rauni na goya mishi baya. Shi yasa nan ake gan ya karo wannan maganan nan, domin cikin maganan da yake yin the last one month, 2 month, watanni, bai sako wannan ɓangare ba, amma yanzu ya karo domin me? An yi wani bincike, binciken ya nuna, survey ne ya nuna mutanen Amerikawa majority, mafi yawancinsu, ba su yadda, ba su goyon baya kai ma Iran hari, ba su yadda, ba su goyon baya kai ma Iran hari. Shi yasa ya kare wannan ɓangare nan. Amma da aka gama wannan magana kuma, mutane na shakka, suna gan kamar in dai gaskiya ne, me yasa bai ci gaba yana fada kullum ba, shi yanzu ya zo yana kara wannan ɓangare? Ya sa wasu suna shakka wannan ɓangare maganin shi cewa kamar wani ballistic missiles da zai kai cikin ƙasar America. Banda wannan kuma, ya jefa wani strong warning, jan kunni ga Iran. Ya ce wa me? Wai wannan filaye da suke wannan nuclear program nan, ya ce wai America ta bata shi, amma alama ya nuna kamar Iran tana ƙoƙari ta me? Ta soma wannan aiki wannan filayen nan, ko tana ƙoƙari ta soma sabon aiki wannan filayen. To wannan maganan shi kuma, abin da ya sa ya frame shi haka ne, ya ce tana ƙoƙari ta soma, amma shi soma, ya ce shi ya bari an bata abin, an destroy abin nan, amma tana ƙoƙari ta soma sabo, ta restart. To wannan yana ƙoƙari ne da alama ya wato ya kare kanshi, domin shekaran da ya wuce cikin June last year, ya bari an kai wasu hari daga Iran, inda manya-manyan jiragen yaki America suka shiga cikin Iran, suka tattaba wannan filayen nan inda ake wannan wato programin nan cikin Iran, suka tattaba wannan filayen. To da suka tattaba wannan filayen, Sai ya zo ya ce kaman sun bata filayen nan duka, an bata shi, yanzu ba shi nan kuma. To Donald yana wannan magana, she labari ya zo daga baya kamar a'a, ba haka nan ba ne. Abin da ke cikin ne shine mai filayen suna nan, an samu wani damage wurin na ma bai bata shi kwata-kwata yadda yake magana ba. Shi kuma yana cewa kamar a'a, ya bata shi, yana cewa ya bata shi. To wannan maganan da yake fada cewa ya bata wannan filayen daga cikin Isfahan daga Iran da wani wancan guda biyu ne main targeting kenan. Shi ana nan shaka fito da fototuna, fototuna ya nuna gashi na fau wani abu ne kaɗan ne, amma ba wai duka an bata shi ba. To ana nan ana nan, shi ya fito zai kara cewa an bata abin nan. Ya ce kamar yanzu ga barnan da aka yi ma Iran, in za ta soma ma ya taking ta decade, shekaru kusan 10 da sama, sannan ta yi ta mai da shi wurin da. To amma yanzu ana tambayan me ya zo kuma yake fargaba kamar sun sake kuma yanzu da sauri-sauri haka, abin da ka ce ka gaba da shi in za su soma maya taking su another 10 years, ga shi na yanzu kuma ka zo kana fada kamar a'a, sun soma abin nan kuma. Nan kenan wannan maganan da ya ce ya rushe wannan facilities nan ba gaskiya ba ne according to mutanen da yake suna auna maganan na suna kallon shi, ba gaskiya ba ne. Shi yasa yanzu yake cewa wasu soma sabo, sun soma sabo domin ya samu mafita. Abin da yasa ya ce an soma sabo, inda bai use wannan ba, an ce da kai kai na farkon bai yi tasiri ba, ya kake son ka je na biyu, me ka gwada kaman zai tasiri? Shi yasa yake so ya ce kaman a na farkon ya yi tasiri amma an soma sabo ne. Shi yasa ya frame shaka nan domin wato members na majalisar dokokin ya samu goyon bayansu. Amma duk da haka nan suna shakka wannan abin da ya zo ya fada cikin State of the Union Address, suna gan kamar maganan nan ba gaskiya ba ne. Bai bari magana wurin ba, ya sauko kuma yake gama Iran, wai Iran ta kashe mutanen kirki waɗanda yake suna zanga-zanga a bisa kan gaskiyansu. Ya ce Iran ta kashe thousands of them mutane. Wannan magana kuma yana gama majalisar dokokin. Abin da yasa yake gama majalisar dokokin wannan magana kuma, yana so ya fahimtar da su kaman gwamnatin Iran ba ta son zaman lafiya, sannan kuma akwai violation na mai human right, ba ta ba mutanen kasanta ma 'yanci, human right violations. Yana so ya kawo wannan ciki. Wannan shani ta ɓangaren human right violations yana gina wani anya ne domin dokokin America akwai inda take ba shugaban ƙasar dama ya je ya kai hari a bisa kan wannan wato shani na batun hana mutane wato 'yanci da sauransu. Cikin Iran ana zanga-zangan, shi hada da wannan kuma cikin saƙon da ya bayar, ya hada da shi yana son mutanen Ali Khamenei da Iranawan su fahimce kaman yana nan kuma cikin majalisar dokokin America yana neman goyon baya. Shi yasa wannan ɓangare kuma suna da matsala da shi, suna da matsala da shi. Iran ta respond ta ce wai batun sha'anin zanga-zangan da ake cikin kasanta, wai ba wani kasa duniya da zai sa dokoki ya ce ya yadda kuma a fito a zuwa tattaka dokokin ana barna ta zauna kuma ta yi shiru. Ta ce wai ko da America ne aka zo ana zanga-zangan, in ba bi kan dokoki ba, wai dole ne za su fito su magance wannan zanga-zangan nan. Iran ta ce wai cikin ƙasar mu America sun wai America ta manta da zanga-zangan da aka yi da su Los Angeles da sauransu, wai me yasa ba bar su sun ci gaba ba? Wai an je an hana zanga-zangan nan domin me? An ce suna taka dokoki. Sai sa kenan ita garinta in ana taka dokoki ta yi shiru ka ta yi wani abu, amma in America ne tana da dama ta ce a ana taka dokoki, ta use kuma karfinta ta hana zanga-zangan nan kuma ya zama daidai. Nan Iran ta ce wai double standard ne maganan nan, a bari kowa ya kiyaye kasan shi, amma kada a kiyaye wani kasa a ce ita ba za ta kiyaye zaman lafiyanta ba. Wannan kuma tana sai kan bakanta wannan ɓangaren nan. Shi yasa in muka zo kan abin da shi Donald jiya ya yi magana cikin wannan State of the Union Address, yana ƙoƙari ne Ya hahada bangarori da dama cikin case in da zai make against wa? Against Iran. Shi yasa muka zo, ya zo ya ce kamar yana neman zaman lafiya, yana neman yarjejeniya, amma she ya kuma highlight ababen da zai ba shi dama ya kai hari in dai bai samu wannan yarjejeniya ba. Ya ce wai akwai wasu key demands da ya make wurin Iran, wasu ababa wai Iran ta san wannan ababen nan, amma in ta yi shi kenan an samu yarjejeniya, amma in ba ta yi ba, wai yana sai kan bakan shi kaman zai use ƙarfi ya kai hari ya achieve goals shi. To nan ne mutane suke damuwa, suke gan kaman in dai irin wannan position shiga bai canja ba har wa yau, domin wasu na gan kaman kila zai zo majalisar dokokin ne ya zo ya soften, domin ana zuwa ana zama tsakanin ɓangarorin. Ya foreign minister na Iran, wato Abbas Araghchi, yana zuwa yana zama da su Steve Witkoff da kuma Jared Kushner, suna tattaunawa. Gobe za su yi sabon zama. Shi ta wannan maganan da ya yi, ana gan kamar magana ne da yake da ya kamata ya soften shi domin ya ba wannan zaman da za a yi gobe dama a samu wani abin da yake understanding da zai zama alhaidi. Amma wannan maganan da yake yi, yana gama maganan shi, foreign minister na Iran suka ce wai maganganun nan da ya yi duka, su suna tunasar da shi har wa yau suna sai kan bakansu, kamar su ba tilasta musu abu ba, cewa dole ka yi kuma su yi shi kan dole, amma abin da ya kamata yi ne ya fahimce kamar yarjejeniya a bisa kan adalci shi zai sa a samu wannan mafita tsakanin America da Iran, su kasance an yi zaman lafiya kuma ba su yi yaki ba. Wai Iran tana nan position ba ta canja ba, wai matsayinta kenan. Kuma gobe nan kuma, in ji Iran, wai za ta tafi wurin zaman daga Geneva, Switzerland, ta kuma tana expect Amerikawan su zo a yi tattaunawa. Amma in ji shi Abbas Araghchi, ya ce wai alama ya nuna za ya samu yarjejeniya tsakanin America da kuma Iran, wai ya ga alama. Amma in dai America ba ta son yarjejeniya ne, in ta ce ta yi yaki da su dole, wai wannan lokacin nan sun kare kasansu Iran, amma suna nan ready kan bakansu su je a yi wannan zama na goben. To mutane da dama, wasu ƙasashe a abokanan America, suna magana kuma ta kasa, suna gama Donald kaman kari ya je da zazzafi a cikin maganganun shi, ya yi haƙuri ya bari wannan zaman da za a yi gobe ya yi zama a zo a yi shi cikin kwanciyar hankali a samu yarjejeniya. Suna faɗi mishi ta kasa, suna magana tsakaninsu, domin abin da yasa suka sa bakin su cikin suke magana dare da rana, sun san kaman aka je da wani yaki, wani hari daga Iran, in abin ya faɗaɗa, sun san ya taba su directly or indirectly, sun sani. Domin abin da yasa suke wannan magana, mafi yawancinsu sun shaida abin da ya faru daga Iran, daga Iraq da kuma Afghanistan, inda aka je da wani hari ya zo zama harin ya zama wani yaki mai faɗi, shekaru da shekaru aka saura ana yi, har wa yau ana cikin wato samun matsalan da wannan yaki ya kawo ma wato Iraq da Afghanistan. Suke fada suka ce irin wannan situation in ya faru daga Iran, to na Iran na Iraq ya zama wasa, domin me? A irin wato ƙasar Iraq da Iran akwai bambanci, akwai bambanci yadda system su yake daban ne. In aka je aka miscalculate, ba je da lissafin da ya dace ba, za a je a fada cikin wani tarko, da wani tarkon nan kuma ba zai kawo alkhairi ba, ba zai kawo alkhairi ba. Kisa shi Donald da ya gama wannan magana ya yi sallama, ya ce wannan magana da abin da yake buƙata har wa yau yana zaune yana saulara abin da Tehran za ta fada. Kuma Tehran kuma ta ce duk abin da za ta fada a jira gobe in aka zo wurin zama da wato foreign minister ta shi Abbas Araghchi zai je zauna da envoys na America wanda Donald Trump ya aika su, su je su gamu daga Geneva, Switzerland, su yi magana. Wai sun zo da proposals shi nan na an zo da proposals na Ayatollah Ali Khamenei wannan zaman. In dai shi Donald ya yi niyya yana neman sulhu ne, Wai ya zo wurin nan da zuciya ɗaya, ya zo wurin nan da niyya yana neman adalci. In ya zo da niyya yana neman adalci ne, Iranawan kuma sun gamu da shi da niyyan adalci wurin nan. Amma in ya zo kuma da niyya ba zai zo ya musu adalci ba ne, wato ya ci gaba da harin da yake so ya kawo, su kuma sun kare kansu in an kawo wannan harin nan. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun kawo muku more update kan wannan abin da ke faruwa daga Iran tsakanin America da wannan kasa. Until the next presentation, na hope dukan kuka have a good day. Na ce muku assalamu alaikum.